Jingine jikin bango kusa da bedside drawer. Tsaye ta yi bakin ƙofa tana kallon sa a mugun tsorata kuma da mamaki. Ya ɗaga fulon ya ɗau wayar da ke ƙarƙashi. Zaro ido ce ta taho da sauri ce, "Wallahi kar ka kuskura ka taɓa min." Bismillahirrahmanirrahim. Nihad kashi na 13. Wani mugun kallo yake mata, ya ce, "Kar ki matso kusa da ni." Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Wallahi ka bani wayata. Kaga ba kai ka siya min ba, ba kuma da sisin ka aka siya ba." Ƙofa ya nufa, ta koma gefe tana kuka tana kallon sa har ya fice daga ɗakin. Da sauri ta bisa ɗakin tana cewa, "Wallahi ka bani wayata." Buɗe ƙofar ban ɗaki ta ga yayi, tana kallo ya tara ruwa a bucket, sannan ya cilla wayar a ciki ya fito ya sa ma ban ɗakin mukulli. Saboda tsabar mamaki kasa ce masa komai ta tsaya tana kallon sa ko kiftawa babu. Bai ko kalle ta bai kashe wutan ɗakin ya kwanciyarsa saman gado. Washe gari har gari ya waye Nihal bata yi wani bacci ba. Ta ci kuka har ta gode Allah, ta sake tabbatar da cewa bata taɓa tsanar mutum a duniya irin Khalil ba. Ƙarfe 8 taura ta ji kamar ana welding a bakin gate. Ta miƙe da ƙyar ta fito falo ta tafi ƙofar fita falon. Tsaye ta gansa a harabar gidan. Ga kuma mai walda da mai canza mukullin bakin gate suna ta aiki a bakin gate. Juyawa ta yi da sauri hawaye cike idonta ta koma ɗakin. Ta zauna gefen gado tana shashsheka. Tashi ta ta tafi ɗakinsa ta buɗe ƙofar ban ɗakin ta duba bucket ɗin da ya jefa wayar. Ta ga babu wayar a ciki. Ta fito ta ga ƙaramar wayarsa a gefen gado. Da sauri ta ɗauka ta fito ta shige ɗakinta. Ɓangaren kira ta shiga ta ga namba an yi saving da Nadiya da kuma alamar abin soyayya. Kallon lambar ta dinga yi sai kuma ta ci gaba da tafiya zuwa ƙasa ta ga lambar Nihal wanda ko jiya ma sun yi waya da ita. Shiga ta yi ta ga maganar minti nawa suka yi ta kusan minti 10. Nan da nan ta yi dialing number tana fara ringing Nihal ta ɗaga. Rai ɓace Nihal ta ce, "Ban san ke munafuka ba ce kuma algunguma sai yanzu. Kuma insha Allahu ke abin da zai same ki sai yafi wanda ya same ni, ki rubuta ki aje. Dan na ga kamar farin ciki kike da matsayin da na samu kaina a ciki. Wanda kina farin ciki da abin da ya same ni, waye me zaki dinga yi da wanda kika san maƙiyina ne? Me yake gaya miki? Me kike gaya masa?" Nihal ta ce, "Haba Nihal, me haka? Me yasa kike min haka? Da kin san wayar da nake yi da shi da baki kira ni kina gaggaya min wa'innan baƙaƙen maganganun ba. Kuma ke ma kin san ba zan taɓa farin ciki da baƙin cikin ki ba." A fusace Nihal ta ce, "Babu abin da za ki gaya min da zai gamshe ni, kuma zan ga ta inda za ki sake waya da shi." Nihal ta ce, "To shikenan, amma ki sani ko na kira sa ke nake cewa ya ba waya sai ya ce ba zai baki ba." Nihal ta ce, "Oho, wannan ke da shi ya shafa." Nihal ta ce, "Je ba za mu yi hutu. Kina buƙatar wani abu idan na dawo?" Nihal bata kuma sauraron ta ba, ta katse wayar. Yanzu ta san zamanta da kowa a duniya. Abba, Momi, Yaya Faruk, Nihal, da ashe ba son ta suke ba. Kuka sosai ta saki sai kuma ta yi blocking number Nihal a wayar sannan ta bi duk kiran ta goge. Kallon lambar Nadiya ta dinga yin ganin special line. Can ta ja wani tsaki ta danna masa blocking sannan ta yi deleting shi ma gaba ɗaya a wayar. Sai kuma ta tuna cewar tana buƙatar ta sanar da Aliyu cewa ya amshe mata waya. Ko da zai yi ta neman ta. Dialing lambar Aliyu ta fara yi. Ko lambobi huɗu bata sa ba sai ta ga lambar ya fito baro-baro amma ba tare da suna ba. Ɗaya ta tana ta kallon screen ɗin ƙaramar wayar baki buɗe da mugun mamaki. To ko dai jiya da ya ɗau wayarta ne ya kwashe lambar. Lokaci ɗaya ta juya da sauri jin taku wani irin faɗuwa gabanta ya ganin sa a bakin ƙofar ɗakin yana kallon ta. Cikin rikicewa ta aje wayar hannunta gefen gado gabanta na faɗuwa. Shigowa ɗakin ta ga zai yi ta maraice ta koma can ƙarshen gado ɗakin zuciyarta na bugawa. Tana kallon sa amma hakan bai hana ta ɗere ba. Ya kalli wayarsa sannan ya kalle ta. Ɗaukar wayar ta ga zai yi ta nufi ƙofa a guje ya saurin fuskota. Kuka ta saki ta rirriƙe hannunsa ta ce, "Ni wallahi ka sake ni, me ka ga nayi kuma again? Ba ƴar uwata na zo yi magana da ita ba, na daɗe ban ji muryarta ba." Khalil na ganin lambar da ke saman sikirin ɗin ya kalle ta da sauri. Bai san lokacin da ya sake ta ba ya shiga ɓangaren kira. Ya dudduba gaba ɗaya yana tunanin ko ta yi kiran ne. Na da ta yi amfani da wannan damar sakinta da ya ta fita da sauri daga ɗakin. Tana mai da numfashi. Amma me yake da lambar Aliyu a wayarsa? Daga fara dialing lambar sai ta fito. Lokaci ɗaya ta yarda da kanta ai jiya ne ya kwashe lambar a wayarta bayan ya ɗauke mata wayar. Ƙarasawa ta yi ta zauna gefen gado da tunani iri-iri a ranta. Kenan bayan ya jefa wayar cikin ruwa ciro ta ya busar da ita. Kenan ya shiga contact ɗinta ya ɗau lambar Aliyu. Dama kuma da Aliyu da Umma sai su suna kaɗai ta yi magana da sabon wayar. Lambobin su kaɗai ne a wayar. Tsaki ta ja ta miƙe ta tafi kusa da window ta tsaya tana kallon waje. Takaicinta guda ɗaya yanzu da bata tsoma wayar tasa cikin ruwa ba. Ta fito da sauri. Yunwan da ya addabe ta wajen ƙarfe 12 ya sa ta buɗe ƙofar ɗakinta a hankali ta fito falo. Bata gansa a falo ba ta saci kallon ƙofar ɗakinsa sai kuma ta shige kicin da sauri. Ta bayan wundon kicin ɗin ta hango sa zaune saman farin kujera yana waya. Kasa kunne ta yi amma babu abin da take ji saboda tagar kicin ɗin a kulle take. Idan kuma ta ce za ta buɗe za ta yi ƙara kuma zai iya jawo hankalinsa. Juyawa ta ta fice daga kicin ɗin ta nufi ƙofar fita falon. Cikin sanda ta isa har ta wajen da yake ta tsaya inda.
Inda ba zai hango ta ba, don ya riga ya ba wajen baya. Kawai tana son tabbatar da cewa da Nali yake waya kafin ta san irin rashin mutuncin da za ta mata, sannan kuma ta haɗa ta da Umma. Ji ta yayi ƙasa da murya yana cewa, "Amma baby, me yasa kike tunanin ina Najeriya? Wani ya ce miki ya gani a Najeriya ne?" Gwalo ido ne har ta buɗe baki tana kallon sa. Murmushi ta ga yayi, "Ranar da na dawo ai bayan wajen mami na wajen ki zan taho. Har sai kin ce min in tafi. Kin ga ko abinci ma kaɗan zan ci na mami. Naki ne zan ci in ƙoshi." Nadiya ta kasa rufe baki sai kallon sa take da mugun mamaki. Cikin sanyin murya ɗinsa ya ce, "Na sani Nadiya, insha Allahu ina dawowa babu ɓata lokaci, kuma kamar yadda na miki alƙawari za mu yi aure." Sai a sannan Nihad ta yi wani mugun dariya tana tafa hannu. Ta ce, "Yau na ga ikon Allah, babba da shirga ƙarya." Juyawa yi da sauri yana kallon ta, ta wani haɗere ta ce, "Ƙaton mutumi da kai baka ji kunyar irin wannan ƙaryar ba da kake zaune kake laftawa. Wato ba a Najeriya kake ba ko? Na shiga uku, ka ji wai baya Najeriya, to a wani ƙasar kake? Ko da yake ita ce babban mahaukaciyar da ta tsaya take sauraron ka kake fesa mata wannan mugun ƙarya haka." Tuni Khalil ya katse wayar ya miƙe yana mata wani kallo ya ce, "Kar ki sake kiranta da mahaukaciya." A fusace na ta ce, "An ce mata mahaukaciya me za ka yi? Idan waya za ka yi da ita ka fita titi ka yi mana. Ai na ga nan gidan ubana ne ko? Ko abba na ce maka yayi ka zo ka dinga masa waya da mata a gidansa?" Khalil ya ce, "Za ki gane ke ce mahaukaciya ba ita ba." Cike da tsiwa ta ce, "Sai dai ku ne mahaukata, ni wallahi ba ni ba. Kuma kar ka sake kiran wata banzan mace a gidan abba na." Bai kuma ce mata komai ba, ya kiɗa kai kawai ya bar wajen. Ta bisa da wani harara sai kuma ta ja tsaki ta ce, "Wai baya Najeriya. Kai har kana da kuɗin fita nan nan Nijar ma ballantana wata ƙasar. Ai har ka mutu ko ƙamshin airport ba za ka taɓa ji ba. Dan ka ji in gaya maka." Shi dai tuni ya bar wajen dan Nadiya na ta kiransa a waya. Bin bayansa ne hatta dama idan waya za ka yi ka fita can titi ka je ka yi, ba dai a gidan abba na ba, na gaya maka. Kafin ma ta shigo falo har ya shiga ɗakinsa ya kulle da mukulli. Ta ja tsaki ta ce, "Aikin banza." Kicin ta tafi ta dafa indomi, tana kicin ɗin ta ji ana ƙwanƙwasa gate. Ɗan leƙa falo sai gashi ya fito daga ɗakinsa ya fita harabar gidan. Kashe gas ɗin ta da sauri ta fito daga kicin ɗin ta shige ɗakinsa. Kun wayarsa da ke saman gado ta nufa. Saboda tsoro har wani rawar hannunta yake ta ɗauki wayar ta shiga ɓangaren kira don ta ga da wacce yake waya. Har yake ƙarya ba a Najeriya yake ba. Nadiya ta gani. Mamaki ne ya cika ta don ai ta yi blocking na jiya. Ai ko yau sai ta tona masa asiri, ba dai baya Najeriya ba. Zai ga aiki da cikawa yanzu nan. Dialing number ta har ya gama ringing ba a ɗaga ba, ta sake kira. Nan ma yana ta ringing ba a ɗauka ba. Khalil na isa gate ya buɗe. Wasu da ce tsaye bakin gate ɗin tana sanye da hijab har ƙasa. Ta ɗan yi murmushi tana kallon sa ta ce, "Ina yini?" Babu yabo babu fallasa ya ce, "Daga ina kuma wa kike nema?" Tana murmushi ta ce, "Ba lallai dama ka nuna ka gane ni ba. Duk da na san ka gane ni, dama ba wani abu ya kawo ni ba. Illa in baka haƙuri akan abin da muka je maka shekaran jiya ni da ƙawaye na. Tun ranar wallahi ban samu nutsuwa ba saboda wulaƙanta ɗan adam ba shi daga cikin halaye na. Ba tarbiyyar gidanmu ba ce. Ni ban taɓa ba sai ran nan. Kuma mun yi hakan ne kawai don mu faranta ma ƙawar kamar yadda ta buƙaci mu yi. Daga baya na gane ba mu kyauta ba. Biye mata da muka yi muka ci maka mutunci. Na yi magana da sauran ƙawaye na mu zo mu baka haƙuri ko ba tare da sanin Nihad ba. Amma sun nuna ba za su iya zuwa ba, shine ni na taho da kaina. In zo har nan in baka haƙuri. Dan girman Allah ka yi haƙuri ka yafe mana gaba ɗaya. Ko a jiya ma da ta fito zuwa makaranta idan ka lura ai da wuri ta dawo. To mu muka sa ta gaba muna nuna mata illa in yi ma miji biyayya ko da kuwa baka san shi. Dalilin barin ta makaranta kenan da wuri ta dawo gida abinta. Yanzu haka bata san zan so nan ba. Kawai kai na tsaye na taho. Khalil ya ce, "A taƙaice dai me ya kawo ki nan malama?" Ta sauke idon ta a hankali ta ce, "In baka haƙurin abin da muka yi maka ni da ƙawaye na kuma mu nemi gafararka." Ya ce, "To riƙe haƙurinki, su ma ki mayar musu da nasu. Dan ba su kai su min abin da zai ɓata min rai ba har ki zo bani haƙuri." Ta ɗaga kai ta kalle sa, "Baka dai haƙuran ba kenan." Da wani irin mamaki ya ce, "Shine na ce kun min wani abu da za ku ɓata min rai har da za ki zo bani haƙuri tukunna?" Ta langaɓar da kai ta ce, "Shikenan. Suna na Asma'u amma ƙawaye na na kira na da Husna." Ko rufe baki bata yi ba ya kulle gate ɗin tare da haɗa fuskarsa ya koma cikin gida. Yana shiga ɗaki ya ɗau wayarsa da ke ringing, ganin Nadiya ce ke kiransa ya ɗaga. Ya kai kunne daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Na ga kiranka." Ya ɗan yi shiru da mamaki ya ce, "Kira kuma?" Ta ce, "Eh, yanzu nan ko mintuna ba a yi ba." Ya ce, "Sorry, mistake ne." Ta ce, "Okay, sai an jima kenan." Ya ce, "Eh." Katse wayar ta yi. Ya hau duba call log ɗin da sauri. Nadiya kawai ya ga ta kira. Ya kalli ƙofar ɗakin ko ƙiftawa baya yi. Da yamma Khalil ya shirya zai tafi can gida saboda kiransa da Abba ya. Na daina ɗaki abin duniya duk ya fi ya ishe ta. Da ta gaji da wannan ɓangaren gadon ta koma ɗaya ɓangaren ko kuma ta sauka ƙasa ta zauna. Ita bata saba zama waje ɗaya ba kamar jaririya. Ko ba ta da lecture sai ta shiga school. Daga school kuma su tafi yawon su da su Husna. Tun 10 na safe idan ta fita daga gida sai magariba take dawowa. Sai gashi yanzu wai ita ce take zama waje ɗaya. Daga ɗaki sai ban ɗaki, sannan babu waya babu komai. Ita da 24 hours waya tana hannunta. Tunanin hakan yasa ta rushe da kuka. Tana jin kamar ta samu wanda zai harbe mata Khalil ta huta. Gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Kuka ta dinga rerawa tana bubbuga ƙafa. Khalil kuwa na isa gida a waje ya fakin. Aminu na hango sa ya taso da sauri yana ɗaɗɗaga hannu sama yana washe haƙora ya ce, "Sai ka yi oga, sai ka yi oga, Allah i dafa ma." Khalil ya kashe motar ya sauko. Aminu ya ƙirƙire da dariya ya ce, "Shekaran jiya Saminu ya jiyo mana wannan lamari mai ban mamaki daga bakin Hafsa."
Mai aiki. Yanzu haka aka yi dama? Khalil ya ce, wani lamari kenan? Aminu ya kwashe baki ya ce, a haba, ni ne fa Aminu, me kuma zaka ɓoye mun banda abinka? Murmushi Khalil ya ce, ba abin da zan ɓoye maka. Aminu ya ja sa har zuwa can kan benci ya ce, shi kansa bencin nan ya san baka a gidan nan, mutumina. Khalil ya shafa kai ya ce, to ya ake ciki? Aminu ya ce, ana nan dai yadda ka tafi ka bari. In gaya maka, har yanzu ka san Alhaji bai fara fita aiki ba. Yanzu haka yana da baƙi 'yan zuwa jaje a falonsa. Ita kuwa uwar Nihad na can kwance ba lafiya har da ƙarin ruwa, dan har gida likitan ke zuwa duba ta. Ƙanwarta ce ma mai shaidan kama da ita ɗin nan ke a wajenta yanzu haka. Umma ko jiya da sassafe ta fita a mota, bata duba halin da abokiyar zamanta ke ciki ba, sai ga ta ta dawo mota duk ya lotse, wai ta yi ɗan ƙaramin hatsari a hanya, amma babu abin da ya same ta. Ko ƙarza ne bata yi ba. Zancen da nake maka har yanzu Alhaji bai sani ba. Ko mu ta ce kar mu yi magana. Baka ga inda ta je ta yi fakin motar ba dan kar ya gani? Khalil dai bai ce komai ba, amma momi da aka ce masa bata da lafiya ce ta tsaya masa a rai. Aminu ya tuntsire da dariya ya ce, yanzu dan Allah yaya zaman naku yake da yarinyar nan? Ni fa na ɗauka za a ce ta kashe kanta ne da ta ji Alhaji ya aura maka ita. Yayya ce fa ta gaske take maka. Khalil ya ce, ni ban kashe kaina ba, sai ita ce za ta kashe kanta. Dariya sosai Aminu ya ce, gaskiya kam kai aka cuta, an yi bugun ƙwarar ka mutumina. Yanzu fara yara da jikoki sai sun ga wannan bidiyon nata da ya yawo a yanar gizo. Tabo ne dai ba zai taɓa goguwa ba har ƙarshen rayuwarta. Kai dan ma dai iyayenka ba 'yan boko ba ne, ba sa hawa yanar gizo, ai da wallahi ba za su amince ka auri yarinyar nan ba. Ko kai baka ƙare ma bidiyon kallo ba ne? Saminu fara jawo mana shi yayi kusa da kusa yadda za mu gani da kyau. Ita wannan ba ma wani amfani ta sake yawo da kaya a jikinta bayan duk duniya sun ga surar. Lokaci ɗaya yanayin Khalil ya sauya. Aminu ya girgiza kai ya ce, tur, amma a gaskiya haɗa zuri'a da wannan yarinya ma bala'i ne. Banda kana jin nauyin ubanta, me za ka yi da ita? Kai da kake da mutunci haka, sauran titi ce fa. Ta yasar da darajarta akan titi. Nan nan ran nan ni da kai muka ganta da asuba ta dawo daga sheƙe ayata tana raɓe-raɓe bakin gate, kuma ta sha yin hakan tun ma baka zo gidan nan ba ya fa ƙirga. Labarin ta ma ai sai a bakin Habibu. Na san bai san da wannan haɗin ba, da sai ya zuga ya ce kar ka yadda. Komai mai ubanta zai ce maka, shi ma dai Alhajin ya so kansa da yawa, bai kuma yi maka adalci ba, ya rasa wacce zai aura maka sai Nihal. Bayan ga Salihar ƴar uwarta Nihal, lalatacciya ce fa, babu wanda bai sani ba. Ni wallahi da kuɗi ma ba zan amince in aure ta ba, balle kyauta. Miƙewa Khalil ya yi nufi cikin gida. Aminu ya ce, au, har mun gama hirar, ko za ka shiga ka fito? Khalil na isa harabar gidan ya kira Abba ya sanar masa yana gida. Abba ya ce ya ba sa wasu 'yan sakanni yana da baƙi. Khalil ya amsa masa da to, sannan ya zauna saman kujera da ke wajen. Har wani sarawa ya ji kansa ke yi da maganganun da Aminu ya gaya masa. Yana ta zaune a harabar gidan sai ga Anti Jamila ta fito za ta kwaso kayan shanya da ta yi a baya. Miƙewa ya ganin sa ta ce, a'a, kai ne a nan? Gaishe ta ya ta amsa ya ce, ya gida? Ta ce alhamdulillah. Ta ce, to ka shiga ciki mana. Kawai murmushi ya bai ce komai ba. Ta ce, ka ƙarasa su dai sai kai ka duba momi. Ka san bata ji daɗi ba. Ya ce, subhanallah, amma da sauƙi ko? Ta ce alhamdulillah. Ya ce, to Allah ya bata lafiya. Ta ce amin. Tana barin wajen ya shiga falo kansa a ƙasa. Sudais na ganin sa ya taho da gudu ya rungume sa. Ya ce, an mun daina ganin ka. Ya shafa kansa ya ce, gani na zo ai. Ina Fadil? Ya ce yana wajen momo mu, ba ta da lafiya. Khalil ya ce, to kai ni in gaishe ta. Har fat ɗin momi Sudais ya kai shi ya yi sallama bakin ƙofar falon. Wata ƙawar momi ce ta amsa. Ya shiga falon kansa a ƙasa. Ya nemi saman kafet ya zauna ya gaishe ta. Duk suka amsa masa. Momi da ke kwance falon wadda aka sa mata ƙarin ruwa sai kallon sa kawai take. Bayan wasu 'yan sakanni ya ɗaga kai ya kalle ta. Ya ce, ya jikin momi? Cikin sanyin murya ta ce, alhamdulillah Ibrahim, ya gida? Ya sake kansa ƙasa ya ce, lafiya ƙalau, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya. Ta ce amin, na gode. Bai kuma cewa komai ba. Hajiya Zara ta miƙe ta fita daga falon. Bayan wasu 'yan sakanni momi ta ce, kai haƙuri Ibrahim, an cuce ka, an haɗa ka aure da wacce bata cancance ka ba. Na san baka da yadda za ka yi ne, kuma ba za ka iya amsar tayinta da mahaifinta ya maka ba. Da sauri ya ce, a'a momi, Allah ne ya tsara hakan, kuma muna fata Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Hawaye na sauka idan momi ta ce, ni kan bani da abin da zan ce maka sai dai in baka haƙuri akan abin da Alhaji ya maka, sannan ni ba zan ce ka haƙuri da Nihad ba. Idan ka ga ba za ka iya ba ko za ka cutu, ina mai goyon bayan ka ka sake ta kawai ta dawo gida. Cike da ƙarfin hali ya ce, insha Allah ba za a yi haka ba momi. Momi ta share idonta bata kuma cewa komai ba. Wani duniyar tunani Khalil ya faɗa, gaba ɗaya jikinsa ya sanyi. Kiran sallar magariba da ake ne yasa ya ɗago kai ya kalli momi, ya ga kallonsa take. A hankali ya ce, zan je masallaci momi, Allah ya ƙara lafiya. Ta ce amin Ibrahim, na gode. Tashi ya a hankali ya fita daga falon. Umma da ya tara a falo tana masa wani kallo, sai kuma ta ja tsaki ta hanyar kicin. Ya bi ta da ido kawai. Bayan an idar da sallar magariba tare suka shigo gidan da Abba har zuwa falonsa. Khalil ya zauna ya gaida Abba da ladabi. Abba ya amsa ya ce, ya gidan? Ya ce alhamdulillah. Abba ya ce, ya kamata zuwa gobe ku shirya ka tafi da ita can garin ku. Ta kai da iyayenka. Bayan kwana 2 sai ku dawo. Khalil ya ɗan yi jim sai kuma ya ɗago ya kalli Abba ya ce, to insha Allah Alhaji. Allah ya kai mu goben. Abba ya ce amin. Faruk ya zo min da wani batu jiya amma sai kun dawo dai. Khalil ya ce, to Alhaji, na gode. Abba ya ciro 100,000 ya miƙa masa ya ce, gashi ku cika tanki sannan ka yi ma iyayenka tsaraba da sauran. Khalil ya sa hannu biyu ya amsa ya ce, Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Abba ya ce amin, Allah ya Maka albarka. Khalil ya amsa da amin. A tare kuma suka fito falon Abban tare. Umma da ta fito daga kicin kenan ganinsa da Abba ta ce, "A'a Ibrahim, har zaka tafi? Bari to ga abinci ka kai ma Nihat tunda an gama." Ya kalle ta ya ce to. Komawa kicin ta da sauri. Abba dai ya zauna falo har sannan kana ganin sa zaka san yana cikin damuwa. Dake zuciyarsa kawai yake yana ma Nihat wasu abubuwan da yake punishing ɗinta, amma yana son ta a jikinsa. Duk da yadda ta zubar masa da mutunci a idon duniya. Umma ta cika plate ɗin abinci, sannan ga wani wamas na kaza ta fito falo. Sai da ta bubbuɗe wamas ɗin tana kallon Khalil cike da damuwa ta ce, "Don Allah idan ka je ka lallaɓa ta ta ci abinci kaji, duk ta rame ta lalace wallahi. Shekaran jiya da na je ma da ya na samu ta ci abinci. Yanzu kan ban san halin da take ciki ba baiwar Allah. Wa ya sani ma ko ba ta cin komai." Shi dai Abba bai ce komai ba, Khalil ko banda kallon ta babu abin da yake. Abba ya miƙe ya ce, "Ka jira ni Ibrahim." Khalil ya ce to. Ba ɗauki lokaci ba sai gashi ya dawo da 30,000 ya miƙa ma Khalil ya ce, "Ka siya mata katan ɗin Maltina da madarar gwangwani." Ta gefen ido Umma take kallon Abba. Khalil ya amsa ya ce, "To insha Allah Abba." Abba ya ce, "Sai da safe." Juyawa Umma sai ta shige kicin ta tsaya jikin cabinet kamar mai nazari. Khalil na isa gida sai da ya isha'i a masallacin da ke layi, sannan ya shiga gida da motar ya fakin. Bayan ya kulle gate ɗin ya dawo ya ɗauko abincin daga cikin mota ya kai falo, ya sake fitowa ya kai Maltina da madara falon. Ya aje sannan ya kulle gidan. Zaunawa ya saman kujera ya jinginar da kansa da kujera ya lumshe ido. Da ya san haka abubuwa za su kasance masa da bai yadda ya fara shigowa garin Kano ba. Babu wacce ta tsaya masa a rai sai mahaifiyarsa saboda tana da wuyar sha'ani. Miƙewa ya daga ƙarshe ya nufi ɗakinsa yana tafiya a hankali. Har ya buɗe ƙofa sai kuma ya fasa shiga, ya dawo ya buɗe ɗakinta. Zaune ya ganta a ƙasa idon ta yi bulu-bulu alamar ta yi kukan gaske yau. Ya taɓa baki ya kulle ƙofar ya koma falo kawai ya zaman sa abinsa. Tashi ne har ta bi bayansa ta tsaya bayan kujera tana shashsheƙa. Ya ɗan ɗaga kai ya kalle ta kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Da bashi ne?" Wani baƙin ciki ya rufe ta, a fusata ta ce, "Ban sani ba. Ka zata kai kaɗai kai saka dinga punishing ɗina? Waya biyu aka kawo min gidan nan amma duk ka salwantar da su. Wallahi zaka sha mamakin abin da zai faru idan baka bani wayata ba." Miƙe waye ya bar masa falon ya shige ɗakinsa ya kulle. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Babban tashin hankalinta shine Aliyu da zai yi ta kiranta ya ji a kashe. Yanzu babu ta inda za ta kira sa. Dama baya kulle gate ne da ta je maƙota ta aro sai ta dinga kiran Aliyu. Amma ko ɗazu da zai fita kulle ta yi a ciki. Ko bin ta kan abincin da ke falon bata yi ba, ta koma ɗaki ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Har kusan ƙarfe 2n dare ne har bata yi bacci ba. Abin duniya ya tariya mata yawa. Satin da ya wuce war haka tana baccinta a saman gadonta cikin kwanciyar hankali. Tashi dai a hankali ta goge idonta ta nufi ƙofa. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta fito. Ta ga ya kashe duk wutan gidan, ko ina yayi duhu. Tana lalubawa ta tafi hanyar ɗakinsa. Ta kai hannu handle ɗin ƙofar ta murɗa a hankali ta buɗe ta shiga ɗakin. Nan ma dai ya kashe fitilar. Sai da ta fara tattaɓa soket ɗin ɗakin cikin duhu ko za ta ga ƙaramar wayarsa a jiki ta ga babu. Cikin sarɗa ta nufi gadon ɗakin ta durƙusa. Sai ta ji hannunta ya sauka saman tattausan ƙirjinsa. Zaro ido ta yi a mugun tsorace za ta miƙe ta gudu ya fusgo ta ta faɗo saman gado. Ya matso ta sosai jikinsa. Yana kallon ta cikin duhun kafin ya ce komai jikinta na rawa ta ce, "Wayyo na shiga uku. Wallahi torchlight nake nema, zan je in sha ruwa a kicin." Kunna wutan ɗakin Khalil ya koma gefen gado ya zauna fuskarsa ɗaure ya ce, "Ok, ɗauki torchlight ɗin ki fita." Har sannan gabanta bai daina faɗuwa ba. Gefen gadon tana satan kallonsa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ɗauka ki fita na ce." Ta sauke ƙafafuwa ƙasa a hankali tana kallon ƙaramar wayarsa ta hango gefen fulo. Ya jefa mata wani mugun kallo ya ce, "Ko bayan shi da wani abu da kike so ne?" Ta ɗan turo baki ta ce, "Ga can torchlight ɗin da zan ara." Ya kalli inda take nuna masa sai kuma ya ce, "Ok." Ɗauko wayar ta saye ya miƙa mata yana kallon ta. A hankali ta kai hannu za ta amsa. Da ƙarfi ya buge mata hannu da wayar. Da sauri ta janye hannun nata ta buɗe baki tana kallon sa tare da yarfar da hannu. Ya miƙe ya ɗauki shirt ɗinsa ya saka sannan ya nufi ƙofa ya buɗe mata da kyau. Fuska ɗaure ce, "Zo ki fita." Ta fashe da kuka ta ce, "Shine har sai ka ƙwala min waya a hannuna? Sai ka ce kai baka shigo min ɗaki idan ina bacci." Cikin kakkausar murya ya ce, "Zo ki fita na ce." Ganin babu alamar wasa tattare da shi ta miƙe ta nufi ƙofar hawaye cike idonta. Tana fita ta juyo ta kalle sa. "Ban yafe ba buge min hannun da kai da shegiyar wayarka. Dan ma ka samu za a ari torchlight ɗin shegiyar wayar." Yiye kamar zai bi ta ta ruga ta shige ɗakinta ta kulle ƙofar da sauri tana mai da numfashi. Washe gari da yamma bayan Khalil ya gama shiryawa. Amma yadda zai sanar ma Nihal za ta shirya za su yi tafiya shine babban aiki a wajensa. Tun safe ya fice gidan don kawai ya daina ganin ta. Ko awa ɗaya bai yi da dawowa ba kuma bai ji motsinta ba, bai kuma duba ɗakin nata ba. Daga ƙarshe kawai ya dialing number Nihal, tana ɗagawa ta gaishe sa ya amsa ya ce, "Ya makaranta?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Kin dawo ne? Yaya Faruk ya ce min yana hanya." Khalil ya ce, "To Allah ya kawo ka lafiya." Ta ce, "Amin." Shafa kansa ya ce, "Dama so nake Ki sanar ma 'yar uwarki ta shirya kayan ta kala uku, za mu je can gida. Kawai haka za ki ce mata. A hankali ne ta ce, ba za ka iya gaya mata ba kai kenan? A taƙaice ya ce eh. Ta ce to shikenan, ka bata wayar. Ya ce zan kai mata yanzu. Nihal ta ce okay. Miƙewa ya tafi ɗakin Nihal, ya buɗe ƙofar ɗakin. Tana tsaye jikin windo, abin duniya ya tarar mata har ta gaji da kuka. Tun da garin Allah ya waye ruwa kawai take sha don ta gaji da cin indomi, gashi babu kayan miya a gidan. Yunwa take ji sosai. Jin ya buɗe ƙofa ta juya a fusata ta ce, malam, ka daina shigo min ɗaki na kanka tsaye kamar wata matarka. Idan wani abu ne ba za ka ƙwanƙwasa ba ka jira in fito in buɗe? Balle ma ni bana son kana min magana a gidan nan har abada. Kallonta kawai yake, ta murguɗa baki ta ci gaba da kallon tsuntsayen da take kallo a windo. Khalil ya sa hands free a wayar hannunsa. Yana daga inda yake tsaye ya ce gashi ki gaya mata. Nihal ta ce hello Nihal. Nihal ta wani tafke fuska ta ce menene? Nihal ta ce Abba ya ce ki shirya kayan ki, za ku je can gidan. Nihal ta buɗe ido sosai ta ce don Allah da gaske? Nihal ta ce eh. Wani farin ciki ne ya rufe ta, cike da murna ta ce ai kayana a haɗe suke, ban ciro su a akwati ba. Khalil bai bari Nihal ta ce komai bai katse wayar ya juya ya fita. Kankace me Nihal ta gama rufe dukkanin akwatunanta, ta ja su ta kai falo gaba ɗaya. Ji take kamar mafarki wai za ta koma gida. Tana cikin matuƙar farin ciki sosai. Da ido Khalil ya dinga binta haka ta ja akwatunan duk da nauyin su har gun mota. Sannan ta koma ta ɗauko handbag ɗinta. Za ta fita Khalil da ke binta da kallo ya ce duk wa'innan kayan ina za ki kai su? Ta yi masa wani shegen kallo ta ce so kake in bar maka wasu ka ɗauka ka je ka sayar ka samu na zubawa a aljihu? To ba za a bari ba. Tana gama faɗin haka ta fice ta tafi jikin mota tana jiransa. Bayan wasu 'yan sakanni sai gashi ya fito cike da gadara ta ce buɗe min boot malam. Babu musu ya buɗe mata boot ɗin. Ta daddage ta shigar da akwatunan boot duk da ƙarfin da Allah ya bata. Kana ta buɗe baya ta shiga ta zauna farin ciki fal a ranta. Ta lamshe ido tare da sauke wani ajiyar zuciya. Ganin ya ƙi da mota ta ƙi cewa komai dan ita kan ba za ta iya biye masa ba tunda dai ta samu za ta koma gida. Bayan wasu 'yan sakanni ya sauka motar ya je ya buɗe gate. Lamshe ido ne har bayan ya ja motar sun bar harabar gidan. Ya sauka ya kula gidan sannan ya dawo cikin motar. Ta madubi yake ta kallon ta, kai kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki. Tun da yana tunanin go-slow yake kaucewa ganin hanyar da suke bi, har dai daga bisani ta ga hanyar ba hanyar da zai kai ta gidansu ba ce. Ta dake ta ce malam, manta hanyar gidan namu kai ne ko kuma shaye-shaye ka fara? Ba ga can hanyar da za mu bi ba. Banza ya mata a mugun fusata ta ce tunda kai ba kurma ba ne na san kana jina. Ka gaya min ta ina hanyar nan da muke bi zai kai mu gida. Nan ma ya ƙi tanka mata. Mamaki ne ya cika ta. Nihal ta dinga bin hanyar da kallo. To ina zai kai ta? Bata kuma ce masa komai ba tana ta kallon ikon Allah. Bayan tafiyar kusan minti 40 ta ga sun shigo wani ƙaramin gari da za a iya kiransa da ƙauye. Tana ta kallonsa da mamaki wanda hakan ya sa ta kasa ce masa komai. Sai kallonsa take baki buɗe. A wani gida da aka zagaye da katangar ƙasa ta ga yayi fakin bayan sun lula can cikin garin ya kashe motar sannan ya buɗe ya sauka. Duk motar ta yi buɗe-buɗe da jan ƙasa. Ga yara da ke ta bin motar tun shigowar su ƙaramin garin. Har Khalil yayi fakin yaran duk suna kewaye da wajen. Haka ne ta dinga kallon ikon Allah da tsabar mamaki. Khalil ya buɗe gefen da take yana mata kallon ido cikin ido ya ce sauko. Ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce in sauko in yi me? Wallahi ba zan sauko ba. Duk dariyar da ta basa haka ya dake ya haɗe ya ce ba za ki sauko ba? Cikin kuka ta ce eh, nan ne inda aka ce ka kawo ni? Ina ne nan inda ka kawo ni da kake cewa in sauko? A taƙaice ya ce garinmu, dan ki tabbatar mu ma muna da gida. Dole ki kuma ki sauko ki gaida iyayena. Adadin kayan da kika kwaso adadin kwanakin da za mu yi a garin nan. Ta fashe da kuka hankali tashi ta ce na shiga uku na lalace. Ko sauraron ta bai yi ba ya zaga bayan but ya hau sauke akwatunanta. Ta kwalo ido ganin yayi hanyar cikin gida da kayan. Kuka take kamar ranta zai fita tana cewa ta shiga uku ta lalace. Tunda aka haife ta ita kam sai dai ta ga irin wannan wajajen a TV. Dama da gaske akwai irin garuruwan nan. Ba ɗauki lokaci ba sai gashi ya fito da wata dattijuwa tana washe baki ta taho ba ko takalmi a ƙofarta tana cewa lale lale da baƙi. Sake baki ne har tana kallon ta tsorace. Matar ta ƙaraso kusa da mota ta ce sannu da zuwa lale lale. Na ta haɗe wani abu da ƙyar ta ce ina yini. Khalil da ke tsaye gefen matan ya ce sakko. Da ƙyar ta ƙarfin halin sakkowa daga motar, kana ganin ta ka san a tsorata take. Matar ta ce to bismillah mu shiga ciki lale. Tana jin ƙafa ta bi matar zuwa cikin gida. Khalil ya bi ta da kallo yana wani murmushi. Sai da Nihal ta duka kafin ta iya shiga cikin gidan. Nan ta ga bukkoki a jajjere guda huɗu a ƙaramin tsakar gidan. Lokaci tsaye jikar jikinta ya tashi. Ta ji ta fara jin sanyi kamar zazzaɓi zai rufe ta. Matar ta shiga wani bukka ta ce bismillah shigo ciki. Nan ma sai da Nihal ta duka sosai sannan ta iya shiga ciki. Banda ƙarnin nono babu abin da ke tashi. Sai da ta ƙara gwala ido dan ta ga ƙasa ce kwance ɗaki kamar waje. Sai gadon kara an shimfiɗa wani yamatsatsen zanin gado a kai. Daga can gefe kuma ƙwarya ne sun kusa 10 an jera. Ta dinga nuna mana har gefen gadon karan wai ta zauna. Cike da ƙarfin hali Nihal ta zauna tana ƙoƙarin ganin bata fashe da kukan da ke cinta ba. Dattijuwar ta fita ɗakin tana cewa bari a kawo miki ruwa. Wani hawaye ya zubo idon Nihal, a hankali ta.
Ta ce, "Na shiga uku, na lalace." Da sauri ta goge idonta ganin wasu mata sanye da kaya irin na Fulani sun tsaya bakin ƙofa suna gaishe ta. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin gyaɗa kai tana ƙirƙirar murmushi ta ce, "Na gode." Aiko da wayannan matan sun tafi sai wasu su zo. Duk ana zuwa yi mata lale. Sai ga dattijuwar nan da kwanon sha ɗauke da ruwa ta ajiye mana haɗa ƙasa. Na ta dinga kallon ruwan, ganin wasu irin ƙananan abubuwa na kwance a cikin ruwan. Tunda aka haife ta bata taɓa ganin irin kwanon shan da aka zubo ruwa a cikinsa ba. Gashi duk yayi tsatsa. Wata mata ce ta shigo riƙe da ƙwarya da nono a ciki, ta ajiye mata da wani ƙaramin ƙwarya mai ɗauke da fura. Ta ce, "Take dama hurar iya yadda kike so, idan kuma kina son shuga sai a amso miki." Na dai ba bakin magana sai gyaɗa kai kawai. Suka fita suka bar ta ita kaɗai da ƙudaje da ke ta zarya a ɗakin. A hankali ta fashe da kuka tana bin bukkar da kallo. Ina ne nan ya kawo ta? Me yake faruwa da ita ne? Khalil ya shigo ciki yana kallon ta ƙasa ƙasa. Cikin kuka ta ce, "Dan girman Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri ka mai da ni gida. Wallahi ba zan sake maka duk abin da nake maka ba." Ko rufe baki bata yi ba sai ga akwatuna ana shigo mata da su ɗakin. Da sauri ta share idonta tana bin yaran da suke shigo da akwatunan da kallo kamar idanuwanta za su fito. Khalil ya jira har suka gama shigowa da su ya ce, "Yauwa, sannun ku." Tana kallon sa ya tafi ya hau jera mata akwatunan step by step. Ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Na shiga uku, na lalace. Me na maka kake min haka dan Allah?" Ko tanka ta bai ba ya dawo yana kallon fura da nonon ya ce, "Ba lallai kin iya dama ba, bari in dama miki." Wata ƙaramar tabarma da ya gani a ɗakin ya shimfiɗa ƙasa, sannan ya zauna ya tankwashe fararen ƙafarsa ya hau dama mata furan haɗe da nono a ƙwarya. Kallonsa kawai take, take hawaye yana sauka a idonta. "Dan girman Allah ka yi haƙuri ka maida ni gida." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sai kin gama sanya duk kayan da ke akwatinki, sannan nan gidanmu ne, gidan iyayena ne, dole ki zauna. Adadin kayanki adadin kwanakin da za mu yi a nan." Haɗa kanta tai da gadon karan da take zaune kai tana shashsheƙa a hankali. Bayan ya gama dama fura ya ɗauka yana kallon ta ya miƙa mata ya ce, "Gashi." Ɗago kanta tai tana kallon sa, cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ba zan iya sha ba. Ka ji na rantse maka." Ya ce, "Za ki iya idan kika kwana biyu, har ma za ki saba da kowa na garin." Ta fashe da sabon kuka ta ce, "Na shiga uku, wayyo abba na." Miƙewa ya aje mata fura a gefen ta sannan ya fita daga bukkar. Na ta ci kukanta ta gode Allah. Da ta ji alamar za a shigo sai ta yi maza ta goge idonta ta yi ta ƙirƙiri murmushi kamar ba komai. Ga mutanen sai zuwa sun ma rasa inda za su sata. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da yamma ya yi liƙis alamar dab ake da magariba. Gashi har sannan bata sake ganin Khalil ya shigo ba. Dattijuwar nan ta shigo ta ce, "Fito ki alwala kin ji." Da ƙyar ta miƙe ta fito daga bukkar ta tafi inda aka nuna mata buta kusa da tulunaye guda uku. Tana zaune wajen dattijuwar ta bi ta ta ce, "Ko za ki kama ruwa?" Ta girgiza kai da sauri, haka dai ta yi alwala ta dawo bukkar matar ta nuna mata inda za ta kalla ta yi sallah. Nana ta zaune saman abin sallah. Ita kam yanzu za ta ga yadda ake kwana a wannan bukkar. Wata budurwa ta shigo ta kunna mata wani fitila wanda da shi gwara babu. Yarinyar na fita ne ta fara sabon kuka. Wata mata ce ta shigo mata da tuwon dawa da wata shegiyar miyar kuka wadda warinsa kaɗai ma ya isa ya sa mutum ya amai. Na ta jingina da kanta jikin gadon karan, wasu hawaye na taruwa a idonta. Ita kan yau ta ga ta kanta miyar kuka da ake yi mai daɗi da ya ji naman kaji ma ba ci take a gida ba balle wannan ta fashi kaɗan, ga wani mugun yunwa da take ji. Ko furan bata sha ba balle tuwon dawa. Khalil kan babu shi babu alamar sa kusan isha'i. Bata gansa ba, wanda wannan ne ya ƙara ɗaga mata hankali. Ko ba komai ta ma dinga ganin sa kawai ƙilan hankalinta zai kwanta. Haƙurinta na rashin ganin sa ya ƙare, tana ganin giftawar tsohuwar ta miƙe da sauri ta tsaya bakin bukkar. Cikin sanyin murya ta ce, "Mama, ya fita ne? Na ga bai dawo ba." Ko rufe baki ne har bata yi ba sai gashi ya shigo gidan. Dattijuwa ta ce, "To gashi ma ya dawo." Khalil ya ce, "Sannu gwaggo." Gwaggo ta ce, "Yanzu matarka ke tambayar ka." Ya kalli cikin ɗakin, Nihat ta ɗere ta koma ta zauna. Ya ƙarasa ya shiga ciki ya fito da ƙaramar wayar ya haska tuwon da ke gabanta ya ce, "Har kin ci tuwon?" Cikin rawar murya ta ce, "Ta yaya zan iya cin wannan abin fi sabilillahi?" Ya ce, "Ta yadda kike cin abinci a gidanku mana. Kai wanke hannu zaki ki fara kai loma." Ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ba zan taɓa iya cin wannan abin ba." Ya ce, "Okay, ashe ba yunwa kike ji ba." Ya haska furan nan ma ya ga bata sha ba. Gyaɗa kai yayi juya zai fita. Da sauri ta ce, "Don girman Allah ka daina bari na ni kaɗai. Hankali na tashi yake yi." Hankali a tashi ta yi maganar. Ya ce, "Me zan miki in na zauna? Yau kuma ni ne baki son in bar ki ke kaɗai?" Shiru ta yi tare da sunkuyar da kai. Ficewarsa yayi daga ɗakin ta bisa da kallon hawaye cikin idonta. Har kusan ƙarfe 10 na yana zaune inda take. Sauro duk ya gama ya galgalata. Wata mata ta shigo bukkar da gidan sauro da wani yaƙunannen zanin gado. "Can cikin dare za ku ji sanyi sosai. Sai ku rufe da wannan. Bari a ɗaura miki gidan sauro don akwai sauro sosai." A hankali Nihat ta ce, "To." Can gefe matar ta matsar da tuwo da miya da ƙwaryan furen da ke a kulle. Ta gama ɗaura net ɗin a saman gadon karan ta fita. Har Nihat ta fara bacci a zaunen da take ba tare da ta damu da sauro ba. Khalil ya shigo bukkar. Wannan ƙaramar ƙofar bukkar da ne ya farkar da ita, ya haska ta da torchlight sannan ya haska saman gadon. "Ba za ki shiga ki kwanta ba malama?" Cikin rawar murya ta ce, "Wallahi yunwa nake ji." Ya ƙarasa ya ɗauko ƙwaryan fura da nonon da ya dama ɗazu ya aje mata. Ba ta da wani zaɓi don mugun yunwa take ji, haka ta ɗau ludayin tana ɗeban furan.
Tana kaiwa bakinta, da ƙyar take haɗewa saboda ƙyanƙyami. Tana yin ludayi uku ta matsar daga gabanta ta rufe tana yamutsa fuska. Shi dai kallonta kawai yake, ya ce, "Shiga net, Hajiya." Ta ɗaga kai ta kalle sa ta maraice ta ce, "Kai, a ina za ka kwanta?" Ya ɗare ya ce, "Ina ruwanki?" Bata kuma cewa komai ba, ta miƙe ta shiga net ɗin. Abin da bata taɓa ba tunda aka haife ta, ji ta kamar a saman siminti ta kwanta. Ta kai hannu ta tattaɓa wajen, daina dariyarsa kawai yake. Can dai ta haƙura ta koma ta kwanta a hankali, amma ta ji kamar saurayen ma sun shiga net ɗin. Zauna ya saman tabarma yana jin babban wayarsa da ke aljihu na vibrating, amma bai ciro ba. Wajen ƙarfe 12 ya miƙe yana haska fuskarta, ya ga ta yi baccin wahala. Ya fi minti 2 tsaye yana kallon ta, can kawai ya ɗage net ɗin ya shiga ya kwanta ya juya mata baya. Sannan ya dafa kansa. Tana ta juye-juye wajen ƙarfe 1:30. Dan bai yi bacci ba, can ta miƙe zaune tana laluba sa. Haɗa rai yayi, sai dai bai ce mata komai ba. Bayan ta tabbatar shi ɗin ne tawo tashinsa, ta ce, "Don Allah ni ban san inda zan je in yi fitsari ba." A taƙaice ya ce, "Sai ki fita ki duba ai." Ya rage net ɗin ya sauka don ya bata waje ta fita. Ta sauko ƙasa tana kallon sa. Cikin duhun ta ce, "Wayyo Allah, ya matse ni." Ya kunna fitilar ƙaramar wayarsa ya miƙe ya buɗe ƙofar bukar ya fita, ta bi bayansa da sauri. Ta ɗau butar da ta gani tsakar gida. Ya nuna mata banɗakin da ke zagaye da kara. Ta gwalo ido tana leƙa ciki. Ta ce, "A nan zan yi fitsarin?" Banza ya mata ya koma gefe ya tsaya. Babu yadda ta iya aka ta shige ciki ta toshe hanci. Tana fitowa ya koma bukka, ta bi bayansa da sauri. Ta zauna ƙasan tabarmar ɗakin, hawaye har ya cika idonta. Ta ce, "Wallahi yunwa nake ji, ba zan iya bacci ba." Ledan da ya shigo da shi ɗazu ya ɗauka ya ciro biredi ya miƙa mata. Ta dinga kallon biredin, sai kuma ta amsa ta buɗe ta jinginar da kanta jikin gadon kara ta fara cin biredin a hankali. Bata wani ci da yawa ba, haka ta ɗau ruwan da take ƙyanƙyami ta sha kaɗan. Shi dai yana zaune bai ko kallon inda take. A sanyaye ta miƙe ta shiga cikin net ɗin ta koma can ƙarshe ta kwanta. Bayan wasu mintuna da shigarta shi ma ya shiga ya kwanta. Nan da nan bacci ya ƙara ɗauke ta. Sai kusan ƙarfe 2:30 ya yi bacci shi ma. Kusa da asuba garin ya yi sanyi sosai. Ƙamshin ƙasa da ya ishe ta ne ya sa ta buɗe ido a hankali. Dab da shi ya ganta ta takure waje ɗaya, alamar tana jin sanyi. Ya kalli gashinta wanda shi ne ya dame sa da ƙamshi. Haɗe rai yayi a hankali ya juya mata baya, ganin tana motsawa ya ɗan juya ya kalle ta. Bayan wasu 'yan sakanni ya ɗaga net ɗin a hankali, fuska ɗaure ya sauka ƙasa. Zanin gadon da matan ta kawo mata ya ɗauka ya shimfiɗa a ƙasa ya kwanta, bai sake komawa bacci ba har asuba. Zaro ido ne ta da ta farka da safe ganin har gari yayi shar. Ta kalli gefenta ta ga baya nan. Da sauri ta sauka ta fita tsakar gida. Bayan ta ɗauro alwala ta shigo bukka ta ɗau hijab ɗinta tana yin sallah. Bayan ta idar da sallah ta miƙe ta koma gefen gadon karan ta zauna, abin duniya duk ya dame ta. Ta kalli uban kayanta bayan ta tuna abin da ya ce, wai sai ta gama sa su sannan za su bar ƙauyen. Da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya aka dinga shigowa gaishe ta. Mata ta farko da ta fara shigowa gaishe ta, haka ta buɗe akwati ta bata atamfa, riga da siket. Aka ta dinga rarrabar da kayan nata. Ai ko har da maƙota a shigowa gaishe ta, har kayan kwalliya da shafe-shafen ta bata bari ba. Daga ƙarshe ta ba dattijuwar akwati ɗaya. Mata biyun da ke gidan su ma duk ta ba su kyautar akwatuna ɗaiɗai. Da atamfa kala ɗaya da hijab ta tsira, sai turare shi ma kawai ta ɗauka ne. Amma sauran duk ta yi sadaka da su. Aiko ta sha godiya, sannan albarka ta sha shi kwando-kwando. Shin yaya zaman su zai kasance a wannan gari? Khalil zai maida ta gida kuwa? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limas Baby nake cewa sai an jima.